Billahi alladhi la, wannan zamani babu sharri wata musibar da tafi maulidi. In ba ku gano ba, ni Allah ya ganar da ni. Kuma wallahi ni kun san tsoron da nake ji, Allah ya sauko da wata musiba sakamakon maulidi ta zo ta hada da mu. Wata rana manzo Allah ya shiga kan matarsa Zainab binti Jahsh, hankalinsa a tashe, yana la ilaha illallah, wailul lil arab. Allah ya shiga wurin ta, hankalinsa a tashe, yana ce azaba ta tabbata ma larabawa. Zainab sai da daga hankalin manzo Allah ya tashi, tace ya Rasulullah, anuhu lakum wa fina salihun? Qala na'am idza kathura al khabath. Tace ya Rasulullah, yanzu a cikin mu akwai salihan bayi a nan da halakar da manzo Allah ce eh, in dai barna ta yi yawa da halakar da ku. Haka yi faɗa, ce wallahi da halakar da kun barna ta yi yawa. Na'am idza kathura khabath, ya ce in barna ta yi yawa wallahi da halakar da ku. Kar ku ga gani na a cikin ku, wallahi barna ta yi yawa da halakar da ku. To wallahi kun ga yan maulidin nan, ba ga yanzu musiban tana tsayawa kansu ba. A musu ruwan bama bamai daga sama kashe 500, motirela ya zo ya kashe mutum 50. Wallahi in musiba in barnar ta yi yawa sai ta zo kanmu. Ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ce ku ji tsoron zuwan fitina, ku kiyaye kanku, ku hana barna. In ta zo ta ummu saliha wa taliha, da mutumin kirki da mutumin banza, za ta halakar, sai an ji a bambance. Sai yasa wata rana manzo Allah ke gaya ma Aisha, Allah ƙara mata yarda, matarsa, ya ce mata in ƙarshen zamani ya zo, waɗansu group, waɗansu ayari za su niki gari su zo rusa ƙaba. Sai sun taho suna hanyarsu, sai Allah ya tsaga ƙasa ya kibe da su gaba ɗaya, da manyansu da yaransu. Sai Aisha ta ce ya Rasulullah, ai a cikinsu akwai wanda ba da son sa ba ne, mai gidansa kawai ya jawo shi, wani babansa ya jawo shi, wani abokinsa ya jawo shi, bai da manzala ce i da a halakar da su duka, in an je can a bambance da niyyar mutum. Allah ya san kuma niyyar mutum. Wanda ya zo da niyyar nusa ƙaba, bayan an halakar da shi ya tafi wuta. Wanda kuma aka halakar da shi sakamakon zuwan wannan musiba ya shiga cikin ta, to za a halakar da shi, in ya je lahira ce ya tafi aljanna, in ya so sakamakon shi bai niyya ba. Don haka idan barna ta zo za ta gama kowa. Sai sa abin da ƴan maulidin nan suke, wallahi kuna kau da kai, ba sharrin da ya fi shi, domin ana rusa musulunci ne da sunan musulunci. Na ga wani fasto yana yaban ƴan maulidi, yana ce ai wannan zai haɗa kai, zai zumunci. Eh, dole ka ce da haɗa kai ba, saboda ai suna taimakawa kafircin ku ne, kafircin ku suke taimakawa. Da masu maulidin suwa suka fara Christmas? Ku ne suka ga ara wurin ku. To kuma me a ciki? Wai ya ce a wai yan ɗari ku ba sa kyaman ku, wai ba sa kyaman mu. A to yaya su ji kyaman ku? Ai alkuburu millatun wahida, ai duk kafirci da yake. Su ji kyaman ku akan me? Suna cin kare, kuna cin kare. Su ji kyaman ku akan me? Kuna cin, kuna barna, kuna rusa musulunci, suna rusawa. Su ji kyaman ku akan me? Fasto kai gaskiya, wala ba za su ji kyaman ku ba. Ah, wallahi kai gaskiya. Faston arewa kai gaskiya. Suna rawa da mata, kuna rawa da mata. Suna cakuduwa da mata, kuna cakuduwa da mata. Kuna kaɗe kaɗe, suna kaɗe kaɗe. Domin a ciki kuna yi wa Allah shirka, su ma suna yi wa Allah shirka. Kuna haɗa Annabi Isa da Allah, su suna haɗa manzon Allah da Allah. To me a ciki kuma? Me bambancin? Duk mu dut, ku dut, duk shagiyar ɗarin ce. Wallahi fason arewa ka faɗi gaskiya, wallahi ba za su yi kyaman ku ba yan ɗari ku da yan shi'a. Ya ce wai da yan ɗari ku da yan shi'a ba sa kyaman su, to ya su yi kyaman ku? Me kuke wanda ba sa yi? Dunguran da suke yi, kuma kuna irin naku dunguran ai, kuma kuna irin naku sujada, suna ne kawai bambanta. Ah, wallahi fason arewa ka yi gaskiya, ba za su ji kyaman ku ba. Amma in dai za ka yi addini na gaskiya, dole kafiri ji kyamanka. Ah, me yasa mushrikan ma suka fitar da manzo Allah a Makka? Ah, ba su kyamansa suka fitar da shi? Da ya je Madina ma suka bi shi. A can har Allah ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasri qadir. Allah ya ce waɗanda aka kore su daga Makka suka tafi Madina aka bi su ci ake yakan su, an zalunce su, ku tashi ku yi yaƙi. Shine aka daga tutan yaƙi. Ya bar Makkan ba su bi shi ba, ba su bar shi ba. Ya je Madina su bar shi ba saboda kyama. To yau kuma wani mai kai wala duk wanda yake addini, kai ba addini ko wa'azi kake yi, ka ji waɗannan munafukan da kafiran suna yabanka, ka koma ba ka kalli wa'azin ka, ka kalli wa'azin ka, koma ka kalla me kake faɗa. Abinda Allah ya saukar ka faɗa ko son zuciyarka ko son zuciyarsu. Allah ne fa ya ce qad badatil baghdha'u Min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Allah ce gaba da kiyayya ta bayyana tsakaninku da kafurai. Allah ce kai abinda suka ɓoye ma a zuciyarsu na ƙinku ya fi wanda suka bayyana. To mu da Qur'ani ya gaya mana kuma me zaka ce mana to? Har ka ce wai da yan dare ko da yan Shi'a, ai su ba su kyaman ku, ba su kafirta ku. Eh to da dama mutanen ku ne, dama na ku ne. Ba suna yan Shi'a ba su zuwa coci? Ai suna zuwa maulidin na ma da su suka yi. To kuma kuna abu ɗaya, me ya da su kyaman ku? Fasan Arewa, kai gaskiya, na sara maka, na baka gold medal, kai gaskiya, wallahi ba kyama. Amma mu kam kuna kyaman mu, muna kyaman ku, domin hanyar ba ɗaya bace. Wallahi hanyar mu ba ɗaya bane. Mu duk wanda ya dangana mu annabi Allah ɗa, muna kyamarsa, muna taya duwatsu da ƙasa da sama fada. Takadu samawatu, mai Allah ya ce, ya tafardarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibalu hadda inda aulir rahman walada. Allah an da aulir rahmani walada. Allah ya ce sama ta yi kusa ta tsatsage, duwatsu suna dab da su ruguje, ƙasa ta kece, saboda an dangana ma Allah ɗa. Su ma suna taya Allah fushi. To wani musulmi ne ba da taya Allah fushi ba, ce Allah yana da ɗa, a ce Jesus is the son of God? A'udhu billah, a'udhu billah. To su tunda ba sa kyaman ku dan kun ce Allah yana da ɗa, ku je, mun bar muku su, mun ba ku su, mun bar muku, mun yafe. Kai mu da nasu ma bar mu ma su je tare da ku can ma a yi ta ware ma, mu muna so. Dan musiba mu bata mana addini suke da sunan musulunci, ko ba bata mana musulunci suke ba, da aqidu na kafurci, cewa ana ganin Allah, ko ba su suka shigo da wannan ba ne? Cewa shehi yana gafara kamar da farso yake gafara, duk ba suka shigo mana da wannan tsiyar ba ne? A qata su ba suka shigo mana da shi? Su ne, su ne suna bata musulunci da sunan musulunci. Ah, lala faston Arewa, kai gaskiya, wallahi kai gaskiya. Wallahi muka muna kyaman ku, kuma ka san kuma kuna kyaman mu. Kyaman mu da kake bai za kake fito kake abin nan. Wallahi gaskiya ne. Qur'ani ma haka ya faɗa. Yawa, haka ya faɗa. Saboda hakan nan babban sharri a wannan zamani mauludi, don da shi ake fakiya da son manzon Allah, ake rusa gaba gaba, urwatan ba da urwa. Sai sa Allah ba tun Allah yana jarraban su ba, to wallahi muka ja baki muka shirye ta zo kanmu. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini thumma la yatubun wala hum yazakkarun. Allah ce ba za su tsaya su yi tunani bane, kowane shekara za a jarrabe su da musiba, ko sau ɗaya ko sau biyu, ko sau ɗaya ko sau biyu, ko jirgin sama ya zo ya bombarding ɗinsu, ko hatsarin mota. A nan Turun ma wani ya tashi ya kwana a wajen maulidin nasu, ya ɗebo mota ya zo shiga gindin trailer, a nan aka yi ta ta ƙare, a nan Turun nan. Gigin bacci. To ya kai manzo Allah bai zai kare ka ba? Ai kun ce manzo Allah shi ma yana taimakawa. Ibrahim ya saba me yasa bai zai kare ka ba? Da ba ƙarya ce. Ba mai taimakon wani sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba mai taimakawa wani sai Allah. Wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. Iyakar take. Ba wani mai taimaka maka duk duniyar nan sai Allah. Mala'ika ba zai taimaka maka ba, manzo ba zai taimaka maka ba, shehi ba zai taimaka maka ba, Ibrahim Yas ba zai taimaka maka ba, Tijjani ba zai taimaka maka ba, manzon Allah ba zai taimaka maka ba. Wannan shine gaskiyar magana. In kana da ja ka yi, awa ka yi. Wallahi har iya numfashina na ƙarshe sai na faɗi wannan magana, kuma da ita nake son jin haɗu da Allah. Allah, da ita nake son jin haɗu da Allah. Awa. A to ai ni kaina na sani. Qul la amliku illa nafsi wa akhi. Kaina na sani. Awa, wannan itirafi nake muku. Yawa, ba zigza, haka nake. Yawa, haka nake. Yawa, in kana da wata aqida bayan wannan kuma ya rage naka, sai ka abin da zai ce maka lakum dinukum waliya dini, ka je kai addinin ka ne nawa. Wannan shine. So sharrin maulidi yafi kowanne sharri. Sai sa idan doctor ka ce Hankalinmu yana tashi, haka yana tashi saboda mu maulidin da ka sani na jiya ba shine na yau ba. Ba shine na yau ba. Ai mu mun da waye mu na anan Bauchi, da waye mu muna kanana anan Bauchi. In aka zo yin maulidi, ƴan makaranta ne kawai za a gaishe zuwa Kobi Firamare su ɗan yi karance-karancen su, a yi tarihin Annabi zuwa 11 dare, 11:30 an watse, shi ke da takurin sai wata shekara. Ba san wannan yawon zaga gari na wannan iskancin ba, ba san rawan 'yan mata ba, ba san gwangwajewa ba, ba san Michael Jackson ɗin manzon Allah ba, ba san felen manzon Allah ba. Duk waɗannan iya shege daga baka shigo da su. To kaga Dr. Ahmad shi bai san da wannan ba, shi bai sani ba. Yawwa. Idan waɗansu can sun yi tsaka, sun yi saboda son manzon Allah, to yanzu ka ya wuce son manzon Allah. Shari'a su ake rusawa da kuma sunan son sa, sharrin kenan. Yanzu waɗanda suke ba da sunan addini ba, wannan ba za su batar da kowa ba. Barna ne, sun san barna ne. To amma na ba da sunan addini ake. Har ma ana ce wanda bai yi ba ma ba musulmi ba ne, kamar yadda Makari ya faɗa. Ko ba ka yi faɗa ba ne? Ya ce yana maimaita wannan magana. Wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Haka ya faɗa. Bana kan ma ya ce maulidi ma ya fi ƙarfin hujja ma. Haka ya faɗa. To duk ba su ne, ba su suke bata addini ba ne wani, ko ba su ba ne? Malaman bid'a sun samu wuri, su suke bata. Muna gini suna rusawa. Amma alhamdulillah, wal aqibatu lil wal ai ma ana samun galba. Wala ana ganewa. To da mun ja baki mun yi shiru ba. Da mun ja baki mun shiru ba. Wala yan bidiyo na sai sun batar da kowa. Ta amma burkin da muke taka musu, muke bayyanar da gaskiya, jama'a suke gane, shi ke bata musu rai. Sai za ga yanzu ba su da hujja, sai dai zage-zage, sai dai kazafi, sai dai sharri. Iyaka abin da su iya kenan. Yawwa. Saboda haka duk abin da Qur'ani ya kawo sai da ƴan maulidi suka keta shi. Manzo Allah fa cewa yayi tashin kiyama ba za ta tsaya ba sai an samu wani yanki da cin al'ummansa sun koma mushrikai.